Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ‘yan uwa masu albarka, barkanku da ziyartar channel namu na Darul Furqan TV. Ku saurari wannan bidiyo ku ji yadda aka yi kace-kace da dukkan shubuhohi da Abdul Jabbar ya ɗauka yana ɓatar da bayin Allah. Ya kai ɗan uwa mai albarka, idan yau shine farkon ziyaranka a wannan channel namu na Darul Furqan TV, to don Allah kada ka manta ka danna mana subscribe, ka sauka ƙasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all, domin hakan shi zai baka daman samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Sannan don Allah ku danna mana like, don Allah ku danna mana like. Liking naku ita ce za ta ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku shirye-shiryenmu mabambanta.
Jama'a, ku yi haƙuri, mun samu network problem, amma gashi mun dawo. Mun samu network problem, ku yi haƙuri, kwanan nan ba sabin da ke damun mu ba, muna da network problem. To, an ce wai zama wai maja aka yi tsakanin Tijjaniya da Izala, saboda Izala ba za su taba mantuwa da irin wai kace-kacen da Malam Abdul Jabbar ya yi wa Shak Jafar. Shi yasa suka sa zuciyansu. Wai haka kuma 'yan Tijjaniya ba za su taba mantuwa ba, saboda Shak Abdul Jabbar ya zo ya yi wa Shak Ibrahim Inyas kaca-kaca. Wai shi sa aka yi wannan zaman maja ake ja da Shak Abdul Jabbar. To, kaga kowa ya kawo shi ma irin nasa abin da yake tunani. Farko, ku bari mu ji magana a bakin malamin, Malam Ɗalib. Shin hakan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Saboda kuma mun samu labari wai a malam, kamar lokacin da Shak Kabir ya zo ya nuna wai a Malam Jabbar in an ce yana karanta addisai da wasu ababa, a'a, akwai inda yake samu addisin. Wai akwai wanda wai wani ba mu ga wai ba Yahude ne ko menene. To jama'a, ka ku bari in tsawaita ku da magana, ku bari in takaita. Mu fara jin zance a bakin malamin mu Sheikh Abdul Muttalib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Sarki, barka da yamma.
Barka ka dai, Sheikh, barka ka dai, Sheikh.
Barka dai, Allah ya saka da alkhairi akan ƙoƙari da ake wa addini.
Amin, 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 Sheikh, amin ya
Allah ya ba mu ikon fahimtar addini da kuma nasara a kansa.
Amin, amin.
Makiyansa.
Amin summa amin, amin ya rabbi. Amin. To, bismillah, Sheikh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marra ta biyu, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa da ɗan uwa musulmai a daidai wannan lokaci, musamman waɗanda suke da kishi na addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka zama kuma damuwar su ita ce damuwar addini. Farin cikin su shine idan suka ga farin addini yana ci gaba, yana ɗaukaka. Damuwar su da baƙin cikin su idan suka ga addini yana samun tasgaro ko yana samun illa daga makiyansa da ma waɗanda ake amfani da su a matsayin musulmai suna cutar da addini ba sani ba. Ko shakka babu, Malam Sarki, waɗannan tambayoyi da aka yi, ina ganin kamar tambaya uku ce a cikin wannan bayani ko mukaddima da Malam Sarki ya yi. Na farko cewa shin wannan maganganu da Abdul Jabbar yake yi a cikin littattafan sunna suke, haka ne ko ba haka ba? Sa'annan kuma muna ta wannan faɗi tashi ne akan personal interest ɗinmu ne, wanda watakila ya fi mu kuɗi, ya fi mu sanya riga, ya fi mu yawan ɗalibai, shi ya samu ci ta wannan abu, ko ya fi mu yawan littattafai ko wani abu makamancin haka. Sannan kuma da ƙalubale da ya dinga yin ma malamai. Wannan, Malam Sarki, duka abubuwa da waɗanda in ka ƙyale kowa, kowa ma zai faɗi abin da ya ga dama ya faɗa. Amma ita gaskiya guda ɗaya ce. Na farko, a barin jinkirta waccan tambaya ta farko ta zama ita ce tambaya ta biyu, sai mu ɗauki shin muna da personal interest ne akan wannan issue ɗin? Na muna da personal interest. Saboda addinin mu shine gaba da komai. Addinin mu shine interest ɗin mu. Ba mu da wani abu, kamar da kowane musulmi sani cewa akwai daruriyatul khamsa ko kuma abubuwa guda biyar waɗanda akan su ne aka gina musulunci, kuma akan su ne aka turo ɗan adam ya zama yana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. A waɗannan abubuwan malamai na ce masu maqasidul khamsa ko wani abu makamancin haka. Na farko addininka, na biyu ranka, na uku mutuncinka, na huɗu rayuwarka, na biyar hankalinka. Waɗannan abubuwa guda biyar, Malam Sarki, ba a ƙaddamar da wani akan wani. Addini yana gaba da komai, shi yasa ga mutane na ba da rayuwarsu su mutu saboda su kare addini.
Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da sahabbansa, kuma haka Alqur'ani ya kira su cewa jahidul kuffara wal munafiqina wa ghuluz alaihim. Kaga jihadi shine in kuka kira mutane zuwa ga addini suka ki yadda, to ku yi ƙoƙari ku gwada musu lalle addini yana gaba da komai, ku ba da rayuwarku. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya bi mutane da cewa wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. A wata aya kuma farihina bima atahum Allah min fadli. Haka addini shine gaba da komai, shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gabatar. Idan kana tare da ni?
Muna tare da kai, Sheikh, muna tare da kai.
Sai matar da ta je ta yi ciki wanda ba na aure ba, abin da Bahaushe ke ce ma cikin shege.
Na'am.
Sai a ce ta je ta zubar da wannan cikin nata saboda kada ta ji kunya. Ba haka mutane ke faɗi ba?
Haka ake faɗa. Na'am, na'am.
To wannan, to nan sai malamai su ce a karke da yadda ke zubar da cikin nan saboda rayuwar ɗan adam tana gaba da mutuncinki.
Sosai.
Karki gabatar da mutuncinki saboda jin kunya ki je ki kashe rai. Rai ɗin yana gaba da mutunci, shi kuma addini yana gaba da rai. To da haka duk wanda zai fahimci abin da muke yi yana fahimta cewa addinin mu ne a gaban mu, ba rayukan mu ba ne a gaban mu.
Na'am.
Muna ƙoƙari ne muga cewa mun kawo addinin mu a gaba, at the bottom line. In addini mai zama shi ne gaba, to sannan kuma duk wani abu kuma ya biyo baya. Ai ana barazana za a kashe mu, za a yi kaza, amma ba wanda ya taɓa jin wata magana makamanciyar wanda na gaya maka yanzu.
Akan wannan case an biyo kuma za ka kashe
ku ana menene mutane suna ganin an matsa ma Jabbar, mu goma sun cewa addinin ba ne matsalan mu, ba wai rayuwar mu bace a gaban mu.
Na'am.
So haka sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ba da rayuwarsu, suka kakkashe iyayensu waɗanda ba su musulunta, suka cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan su gwada ma addini shine a gaba. Shi yasa Allah ta'ala ya yabe su. Yace musu minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alaihi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Addini shine wa karamaka Allah, ba wai rayuwar mu bace a gaba. Duk mai tunanin cewa muna gabatar da rayuwar mu ne a gaba sama da abin da addini mu, wannan yayi kuskure akan wannan. Tunda Abdul Jabbar yake abubuwa sama, mu taɓa zagin sa ba, ba mu taɓa taɓa mutuncin sa ba, ba mu taɓa kallon me yake sawa, me yake hawa, su waye a gaban sa ba. La, muna magana ne akan addini, ba wanda kuma zai kawo wani shahid ko wani reference cewa mun tsaya muna rigima da Abdul Jabbar saboda ya fi mu kanti a kasuwa ko ya fi mu katon supermarket. La, ba wannan ba ne kabiyar gaban mu. Kabiyar gaban mu shine magana addini. So dole ka ƙyale kowane mutum ya faɗi abin da ransa yake so, amma ba lalle ba ne ko masu sauraro su yarda da shi ba, amma yana da ƴanci ya faɗi tuhumarsa da ra'ayinsa da fahimtarsa, sai dai kuma a gyara mai fahimta. Shine abin da malamai ke ce ma tashihul mafahim, a gyara fahimtar mutane.
Na'am.
To in mun fahimci wannan, shine wannan gabar ta a gyara fahimtar mutane dangane ga tafka-tafkar da Abdul Jabbar yake ma addinin musulunci da kuma abin da ake kallon yana faɗa. Ka san shi jahili ya fi kowa daɗin mu'amala a koda yaushe. Domin kowa zai ja shi. Shi jahili abokin kowa ne.
Na'am.
In me wanda ya iya zai ja shi, wanda bai iya ma zai ja shi, wanda yake da gangan ma zai ja shi, wanda yake da kuskure duka zai ja shi. To a nan za mu dawo zuwa ga tambaya ta biyu. Shin maganganun da Abdul Jabbar yake yi har waɗannan da suke gaban suna ihu suna cewa kowaye wannan abubuwan gaskiya ne a cikin littattafan sunna suke?
Na'am.
Malam Sarki, nan abubuwa guda uku za mu fahimta.
To.
Ilimi kashi uku ne. In ma ya zama ingantaccen abu ne.
Na'am.
Ko ya zama cewa ingantacce ne ba wai fassara mai kyau ba. Ko kuma ya zama cewa ƙarya ce kwata-kwata babu ita. Ko kuma ya zama son zuciya ne aka faɗi. Na farko shine Allah ta'ala faɗi magana ka fahimce ta daidai, dukkan al'umma musulmi su ittifaqi akan wannan magana. Yanda Allah ta'ala cewa aqimu salata wa atu zakka. Akwai wanda ke kallon cewa aqimu salata shine kai ku je ku tsaya a kasuwa. Kowa na fahimta shine mu je mu yi sallah.
Na'am.
Mu kuma ba da zakka a shekara. Kaga a aya ta zo kuma kowa fahimce ta.
Sosai, sosai.
Wani lokaci kuma za a iya kawo ayar ka ga mutane ba su fahimce ta ba. Ba kuma daga za ka fara ba, tun daga magabatan mu an fara. Abu Dharr Ghifari sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ya fahimci faɗin Allah ta'ala innal ladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda thumma la yunfiquna fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim. Yana fahimtar duk wanda ya je kasuwa ya dawo da dala ko naira ko sefa ko riyal, aljihunsa ta kwana, ya saba ma Allah. Yana ganin da ka rara kuɗi ko ka tarwa mutane. Wanda wannan shine abin da ya dinga ma Muawiya a Sham, har Sayyidina Muawiya kawo ƙarar sai Sayyidina Usman. Sayyidina Usman ya ce ne ka baro Sham ka dawo Madina ka zo ka zauna. Wannan fahimtar taka kai kake da wannan fahimta.
Na'am.
So kaga kenan ana iya fahimtar abubuwa ba daidai ba, sannan kuma a gyara mutane wannan fahimta. To na biyu shine ya zama ga hadisi ya zo, amma mutum ya je ya mai mummunar fassara wadda duk duniya ba ka samu wanda taɓa wannan mummunar fassara din ba sai wannan mutumin da yake wannan fassara din. Saboda me ta dace.
To yan uwa, kafin mu ci gaba ku dan shakata da wannan. Babban cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Alil wanda ke garin Maiduguri suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazaƙuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka: Yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu. Sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba ko jin zafi yayin saduwa ko kuraje a gaba. Sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa, yana fitar da maniyyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan ƙarfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karɓa dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa maka magunguna ne har kala huɗu: akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basir. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashan garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin, to za ku iya ɗaukan namba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki namban ƙasan nan ku yi magana ta WhatsApp. Insha Allahu za ku same su a ko'ina kuke.
Da son zuciyarsa yana so ya bankara aya Alqur'ani ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya rudi jahilai. A nan ne shubuha take shigowa. Ita kuma shubuha masifa ce, bala'i ce. Domin me shubuha? Shine a nuna ma ƙarya amma tana kamanceceniya da gaskiya, wanda in ba ka tsaya ka natsu ko ba za ka gane wannan ba. Wannan shine layi na farko da Abdul Jabbar ya hau. Layi na biyu shine na uku a wancan taksim din, shine kwata-kwata hadisin ƙarya ne, bai inganta ba. Ko da ka gan shi a cikin littattafan malaman sunna, wannan ba yana nufin cewa sun yarda da shi ba ne, sun kawo shi ne a matsayin littattafan makaryata. Dan haka, dan a nuna ma an san wanda ya karya na, sai a kawo maka shi. Shi yasa muke littattafai a ɓangaren hadisi. Ina jin ma wasu suna nan kusa da ni. Misali ga wannan, malam Sani.
Na'am, na'am.
A bari ko kuma wannan littafin ka gani. Kusan duk wannan littafin da kake gani, da faɗin wajen volume 11. Gashi nan.
Na'am.
Alkamil fi du'afa rijal.
Okay.
Alkamil fi du'afa rijal duk makaryata ne waɗanda ba su inganta ba ne. Ibn Adi ya zo ya zauna ya rubuta cewa in ka ga hadisin wani na ƙarya ne, in ka ga hadisin wani na ƙarya ne, in ka ga hadisin wani na ƙarya ne.
Na'am.
Idan yanzu na zo kawai sai mutum ya zo ɗauko mai ce ga hadisi ya zo a cikin littattafan Ahlus Sunna, sai in ce mai ya inganta?
A'a, a'a.
Na san bai inganta ba saboda na san a littattafan makaryata aka kawo shi. Ga wasu can irin su Ad-Du'afa na Imam Al-Uqaili, duk wanda ya gani a cikin sa matacce ne, baya da albarka, hadisin sa ba za a karɓe shi ba. Ga irin su Al-Matruki na Imam Al-Mizzi, ga wanne, ga duk ga sunan da yawa waɗanda malamai sun riga da sun rubuta su, ga irin su Siyar A'lamun Nubala, ina kallon sa daga nan sama, wataƙila mai kyamara zai haska ma gan shi. Ga can kana ganin shi. Siyar A'lamun Nubala, ga shi mujalladi 30 daidai.
Na'am.
Duk an faɗi labaran kowa a cikinsu, an faɗi su waye suka faɗi gaskiya, an faɗi su waye suka yi ƙarya. Da haka babu wani hadisi da wani zai zo ya ce mana gashi a cikin littafin sunna kawai ya shiru akan haka. Dole sai ya bayyana mutane shin menene wannan hadisin yake.
To, amma Amma shai, kamin ka ci gaba, Kamin ka ci gaba da misalinka, zancen da kai nan yana da muhimmanci sosai.
misali, bari in baka misali. Abdul Jabbar.
Shin wayannan hadisan na ƙarya-ƙarya da sauransu nan, shin ko malamai kaɗai ke iya ganewa, ko dai a'a kowa na iya ganewa cewa wannan hadisi bai inganta ba, wannan ƙarya ne? Saboda yanzu hadisai, Kur'ani duka an buga a cikin Turanci da kowa ya je library zai iya ɗauki, wani in ya je wani wuri zai iya siya. Kowa zai iya gane cewa wayannan hadisan na ƙarya ne, wayannan hadisan bai tabbata ba, ko dai a'a she ku kaɗai malluma irin ku da irin su Abdul Jabbar za su iya ganewa cewa ƙarya ne?
To Abdul Jabbar baya daga cikin malaman da za su gane cewa wannan abin ƙarya ne ma ko gaskiya ne.
Oh, to, oko.
Saboda ba malamin hadisi ba ne.
To.
Na farko tukunna. Na biyu, idan mutum bai san mustalahul hadis ba, to inda Abdul Jabbar yana ga, ya kamata ka tambaye shi me yasa ni ce maka Abdul Jabbar ba malami ba, ba zai gane ba.
To, me yasa ba zai gane ba?
Inda yana ganewa, ga inda yake ɗauko maganganu mu zo mu ce mai wannan hadisin na ƙarya ne, ga inda malamai suke bayani. Da ganewa yake da bai ɗauko wannan magana ba. Misali, bari in baka misali da hadisin Waki' ibn Jarrah.
Okay.
Hadisi ne dogo wanda yake zo, Abdul Jabbar ya zo magana kansa, wanda ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya rasu, ya yi wafati, a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga saboda zafin garin Madina, Sannan hannunsa, yatsansa wanda ya ɗan lankwasa. Abdul Jabbar da ya zo kan hadisin Waki', sai ya ce Imamu Zahabi ya kawo shi kuma ya inganta hadisin. Ya ce wane ne ya kawo shi ya inganta hadisin? Wanda duk Zahabi da ya kawo hadisin, ya kawo shi ne a cikin misalin da zai bayar, yana kawo magana Waki', sai ya ce kuma wannan hadisin ya shahara a ƙarƙashin magana Waki', duk da cewa Waki' ya yi kuskure, wannan hadisin ba daidai ba ne.
Na'am.
Da Abdul Jabbar yana ganewa, inda ya koma cikin Siyar A'lamin Nubala yanzu, yana ganin zai koma ƙasa ya ga menene abin da Imamu Zahabi ya faɗa. Da ya koma cikin Mizanin I'tidal, wanda na ji shi ya magana cewa duba cikin Mizanin I'tidal. Zahabi na kawo magana sai ya kawo ta a cikin ƙarƙashin maganar sa ta Mizanin I'tidal. Kaga da yana gane menene ake ce ma jarh wa ta'dil. Jarh wa ta'dil shine ka ce kaza shine daidai, kaza ba daidai ba ne. Me yasa wane ya zama ba daidai ba? Saboda wane maƙaryaci ne, saboda wane ya samu matsala, shekaru sun kama shi, don haka hadisinsa in ya kawo malamai ba sa karɓa. Ya je ya kawo hadisi irin su Abdullahi bin Lahi'a, ya ce gashi daga cikin malaman sunna ne, hadisi ne ya inganta, wanda kuma mu ɗaliban hadisi duk wanda ya faɗi wannan abu mun san cewa bai ma san hadisi.
Na'am, okay, na'am.
Misali zan baka, waye Abdullahi bin Lahi'a? Abdullahi bin Lahi'a malamin hadisi ne, da ya shekaru da yawa sai ya zama yana samun mix, yana samun confusion a cikin maganganunsa. To sai malamai suka ce duk hadisin da ya kawo yanzu bayan confusion, saboda ya kai wajen shekara 70 da wani abu ya samu confusion, a daina karɓar hadisin sa a wannan lokacin. To amma su wane ne in suka yi hadisi a wajen za a karɓa? Sai aka ce akwai wasu mutane guda 12 almajiransa ne kafin ya samu matsala, sannan kuma suna tare da shi bayan ya samu matsala. To sai Abdul Jabbar ya kawo irin hadisin sa, kuma wannan hadisin da ya kawo baya cikin hadisan waɗannan almajiran nasa guda 12. To ta ina zai da cewa Abdul Jabbar ya sa hadisi? Kaga na san bai sani, yana faɗi na san bai sani ba.
Wato
to tambaya ka shine, ɗalibai za su iya gane wannan hadisi ne ƙarya ne ko ba su gane ba? Wallahi ba su gane ba.
Aha, to illan kenan, na'am.
Ba gane, shi yasa kake gani ana ta yaudaran mutane, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce ai karatu yake yi, a duba shafi ne kaza. Mu in ya isa ba cewa ke zuwa muƙabala ba tun kafin gwamnati ta sanya muƙabala, tun yaushe muke ce mai zo a zauna ka buɗe wannan
Amma wai kun ji tsoro ai, wai kun ji tsoro shi sa kuka ki zama.
Dan girman Allah, in ya ce mun ji tsoro, muna neman alfarmar gwamnatin jihar Kano ta ba shi dama a mai waiving, oral waiving, ya fito mu haɗu da shi a cikin shafi, ya ce muna ƙarya muke, mu da shi a ga wane ne maƙaryaci. Wa ke tsoron muƙabala da mu da shi?
To amma shehu, Shin abin da yake karanta wannan, okay, mun samu labari, okay, bai inganta ba, amma yana cikin littattafai duk abin da yake karantawa.
Kuma ba tsoron muƙabala.
Na ce okay, good.
Ba kowanne ba, ba kowanne ba.
Okay.
Wasu fassarar da yake shi yake kawo da kwakwalwarsa, babu wani malami da ya rubuta wannan abu.
Okay.
Shi yake faɗin ta da kansa, amma babu ita ma a cikin littattafan.
Na'am.
To da haka dole duk inda ka je na magana, barin da kai baya. Tun yaushe Abdul Jabbar yake yin magana muke ɗauko maganganunsa mu yanko mu ce jama'a ya ce kaza, gashi a littafi ƙarya ne, gashi a littafi ƙarya ne. Mu me yasa bai taɓa ɗaukar bidiyo mu yanke daidai wajen ya ce kun ce babu gashi? Me yasa bai taɓa yin haka ba? Me yasa almajiransa ba su taɓa haka ba?
Very good question. Very, very good question.
Mu tun yaushe yake wannan abu muna bin sa.
Na'am, na'am. Very good question.
Kaga wanda ke nuna mu mun ce ƙarya ne abin nan da ya faɗa babu shi, sai muka ɗauko muka nuna mutane cewa babu. Shi kuma sai ya koma ya yanko mai ce jama'a sun ce babu, gashi, ga littafi, ga shafi, jama'a ku gani. Sai mutane su gane mu ne muke tsoron su ko kuma mu muke mai ƙarya. Amma tun da muke mai aka bai taɓa ɗauko bidiyon ɗaya daga cikin mai ƙarya ba. Wani lokaci sai ya shaci gaban mutanensa sai ce ai an ce kaza, na ce kaza. In muka sake yankowa sai ka ji tsit, ba zai ƙara wannan magana ba.
Na'am.
Wanda ke nuna cewa gaskiya guda ɗaya ce a karamakallah. Duk mutumin da kaga ya sauka a kanta, to wallahi tallahi bata yake nema. To me yasa muka ce duk wannan abun da yake faɗi ma ba daidai suke ba? Abin da ke damu Abdul Jabbar, kamar in baka misali yanzu, Sarki Zaki, kana America.
Na'am, shehi.
Sai in ce maka wallahi tallahi in ka je America ba za ga Washington DC. Da Allah ka gani ka ba da rayuwar ka san maganar maƙaryata ce.
Na'am.
Wannan magana za ka daidaita kai da kake America yanzu?
Wannan magana ba kai ma, ba kai a cikin magana.
To haka Jabbar zai gaya mana aje a duba littafi kaza babu kaza, wallahi kana zuwa sai ka tarar da abin.
Ah, wato ya haƙuri, duk ababen da Sheikh Abdul Jabbar yake ce muku, yake ba da, shi yake ba da reference ce namba kaza, namba kaza, namba kaza, namba kaza, wayannan duka babu shi, amma wayan da yake cewa babu kuma haka zaka duba akwai shi, haka kake nufi?
In ya ce akwai kuma da kaje sai ka ga babu, in ya ce akwai babu, kana zuwa kuma sai ga akwai.
Ah.
Da na san za ka yi wannan tambayar, Malam Sarki.
Na'am.
Da na aje maka minti 10 akan wannan. In ɗauko ma littafin sa, ai akwai littafin da ya rubuta, yana nan cikin wannan littattafan da suke nan.
Na'am.
Ya rubuta littafi mai suna Siyamu Shahr Rajab Sunnatun min Sunan wa Ba'an fi Su Adab. A farkon mukaddimarsa ya kawo hadisin cewa a menene da ya fara salati sai ya ce alhamdulillah, bayan ya godiya ga Allah sai ya ce as-siyamu zakatul badani. Sai aka mai raddi, sai aka ce mai ba wannan lafazin ba ne, ya ce a je a duba cikin Mujamul na Haisami, ya ce a je a duba cikin Ibn Majah, ya ce a je a duba cikin wane, kana koma babu wannan lafazin da ya faɗa. Na mai bidiyo, duk wanda ya koma shafi na zai ga bara na yi shi, bana na ga cikin wannan watan da muke ciki an sake damun da shi a.